Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da dawowa zauren Jita. Yau ina tare da Rahama Sa'idu, shahararriyar 'yar kasuwan nan kuma 'yar TikTok ce zan ce ko 'yar social media. Rahama, sannu da zuwa, barka da zuwa zauren Jita.
Yauwa, barka.
Ya kasuwa?
Kasuwa alhamdulillah.
Ya gwagwarmaya? Dukan Musa biya kamar mun yi meeting. So Rahama, ni kai da so in ɗan ji tarihin ki kaɗan kafin mu shiga cikin hiranmu.
To, sunana Rahama Sa'idu and ni 'yar Kebbi ce, an haife ni a Kebbi State, a Zuru Emirates.
'Yar sarauta ce ke kenan. So Zuru Emirate ai gidan sarauta ne.
Eh, to gidan sarauta ne gaskiya.
To.
So an haife ni Zuru, na yi karatu na a nan primary school, secondary school. Then kuma sai babban karatu ya kai ni a cikin jiha.
Da karatu da business kika haɗa a lokacin?
A lokaci ɗaya.
Kina shekara nawa?
Ina da, let's say, how many years zan ce? 2017 dai zan ce dai haka muka fara.
17 zuwa 20.
Eh, zuwa 20. So ina karatu, ina business. Har dai Allah ya kawo mu a yanzu.
Aka kawo wannan matsayi.
Yes.
So wace ce ke a zahiri? Da yawa mutane sun fi sanin ki a media, amma ke a zahiri yanzu zaki fassara kanki, wace ce ke?
To, ni kawai ni 'yar business ce, ni 'yar influencer ce, influencer, content creator, duka dai.
'Yar gwagwarmaya kuma.
Eh, to, 'yar gwagwarmaya.
Na ga kuma kin fara siyasa yanzu. Ko?
Muna siyasa kaɗan kaɗan muna taɓawa.
Za mu zo ɓangaren siyasa, za mu ɗan yi miki tambayoyi.
Okay.
Mu ji wane layi kike. A shekarun baya an samu cece-kuce sosai game da barinki makaranta. Ina ga daga nan ne ma har kika zama kin shiga social media. Menene labarin ne ba mu me ya faru a lokacin?
Bana son yi magana ɗan.
To ai duk wanda yake ganin ki ya san ki.
Yanzu bana son yi magana ɗan saboda ai an riga an wuce wurin.
An wuce gurin?
Eh, amma dai takaitaccen labarin dai akan issue n makaranta, ka san harka na health ba komai suke ɗauka ba, ba komai suke lamunta ba, suna da dokoki da dama. So muna dai karatun, mun fara karatun.
Nursing ne?
Nursing, yes. So ni ina midwifery section ne. So na fara dai, na zo kuma da yake mu tun gida an koya mana business. So na zo na fara sai da takalman makaranta wanda muke amfani da shi, saboda brown color muke amfani da shi. So kuma ba a samun shi gaskiya.
Yana wahala.
Yana wahala. So za ka ga in an ka samu new student sai an tura Lagos, Ibadan domin a kawo musu, sai dai a yi ta samun black. So sai kuma ni ina da access da Ibadan da Lagos da za a iya kawo min kaya free, tunda harkar motoci babana yake yi. So sai a sa a mota, ina samun delivery kyauta, sai na fara sayar da su a cikin hostel. So ana siya da kaɗan kaɗan haka da kuma sai da fara sai da bags. Na kawo bags, na siya nawa ne na sallah zan yi amfani da shi. Sai wasu suka ganni da shi suka ce na siya, na ce ni nake siyarwa.
Na siyarwa ne
So ni duk abin da aka ganni da shi a time ɗin kawai da kin tambaye ni, ni nake siyarwa. To in naga kuma ana siya sai in kama ɗaukowa. To haka nan dai na fara ina ta sai da kayan a cikin hostel har na zo kuma na buɗe wani ɗan ƙaramin shago na dai.
A Kebbi ɗin.
A Kebbi ɗin. Kuma ina student a lokacin. To ina nan dai sai ina wa vibing wani waƙa. So waƙan sai ya tafi viral sosai, ni ban ma sani, yes, ni ban ma, ba ma a TikTok ba ne, a Instagram ne. Ba na TikTok gaskiya lokacin don ba na son TikTok ko kaɗan. So sai na sa a Instagram. So sai aka yi ta kira na kaza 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 kaza. To daga nan sai mutane suka fara, okay, wasu ma za su iya cewa za su ba da kuɗi in hau musu waƙar da aka yi musu.
Da ana yi a kudu.
Yauwa. So sai na fara yin haka nan. To daga nan ne fa sai malaman suka fara surutu akan abun.
Okay, wannan da suka dinga ganin ki a media ɗin.
Suka yi ta gani, yes, saboda ai an san ni student ɗin makarantar ce, kuma ko ba don wannan content ɗin ba, kafin ma in fara, like one of the student da aka sani sosai a makaranta.
Yeah, popular.
Ya popular, yes. So an riga an sani, so sai ka ga ana, sai aka yi ta tura ma malamanmu. Ana ce musu wannan kaza, wannan kaza kuma is not accepted a profession ɗin.
Ga abin da kike yi.
So sai kawai dai sai suka fara abun nan dina, ana threatening dina da sauransu. Na zo ma na yi exam a wannan time ɗin, na zo ban ci exam ɗin ba, kuma na san na ci exam gaskiya.
Saboda dalilin wannan abu.
To amma na san dalilin wannan abun, kawai sai aka sa min repeat the semester. I have to repeat the semester. To sai na zo kawai sai na tafi gida ni. Na ji haushi.
Ki kika haƙura da abun.
Kawai sai na tafi gida, na zo na je gida dan ban da lafiya a time ɗin. Na ɗan yi treatment sai na dawo. Kawai ina dawowa kawai sai na koma shago na, ina fakon shago.
Baki koma school ɗin ba.
Ban koma school ɗin ba tunda ai 6 month repeat ne. To kuma asibiti ya kamata a tura mu. To sai ba a kira.
Mate ɗinki duk sun tafi asibiti.
To ai a lokacin abin da zai baka mamaki, ni kaɗai ce aka yi ma repeating. Gaba ɗaya the whole, yes, the whole class. No, class ɗin.
Okay, class ɗinku. Okay.
Gaba ɗaya ni ɗaya ce aka yi ma repeating a lokacin. So da aka yi ma repeating ɗin, kawai sai na je ni kuma kawai na yi zuciya na tafi. To normally dai gaskiya su ya kamata su yi posting ɗina, at least za su tura min letter na posting na asibiti ɗin. To na ga ba su tura min ba, sai ni kuma a tunanina, ka san students, ina tunanin kila maybe din yana ni kaɗai ce.
Ke sa ba tura miki.
Ba a tura min ba, maybe an ƙyale ni.
Kin ji kowa ya tura mai.
Yauwa, so kawai sai na je ina kawai ina business ina na shop. Kawai dai sai bayan 4 months to 5 months haka sai aka kira ni, me yasa ban dawo ba? Na ce to ai ina jiran su kira ni ne.
A tura miki.
So ba su kira ni ba. To daga nan ne aka fara samun issue ɗin, aka ce in je za a kira ni, za a kira ni. Ni ma dai na je ina ta jira. To ba su kira ni ba, kawai sai ga letter wai an kore ni a makaranta.
An kore ki? Haka nan?
Wallahi wai an kore ni a makaranta. To ni kuma kawai na je, ban ma ji haushin abin ba sai da na koma gida. Tun a makarantar ban ma damu ba gaskiya. Ban damu ba.
Tun da ƴar kasuwa ce ke
Kawai jakata kawai na ɗauka. Ni kawai ma ina jin daɗi kamar ma a lokacin okay zan yi focusing ɗin business ɗina.
An sauke miki wani nauyi. Business.
To kawai sai Baba Sadiq ya ɗauki abin, shi kuma sai ya post. To mutane to kaga ai kowa zai so ya ji labarin me ya faru, kuma za a so a ji daga gare ni.
Oh, shi ne abin.
So sai na zo ni kuma sai na fito ma na yi magana akan abin da ya faru ɗin. To kuma a tarihin School of Nursing ba za a taɓa koran ka a dawo da kai ba.
Ok, indai an kore ka ka tafi ke.
Da an kore ka kuma an kore ka kenan. Kuma lokacin gaskiya kawai haka kawai zaka ga an kore students. So ni yanzu ban ga An yi kora da yawa a lokacin.
An yi kora da yawa a lokacin ba? To me yasa suke koran ne?
To kuma lokacin no ba wai ba su so ba.
Ba su son yara mata su samu ilimin?
Kawai ai akwai alfarma ne a makarantar sosai. Normally gaskiya in ka yi karatu fine za ka wuce. Saboda ai na taɓa zuwa 20 17, 18, sorry, da na zo ban ci exam ɗin ba. I have to go back. Babana ya ce sai na dawo. Sai na ƙara dawowa 2019, 2019 ɗin ne na samu na ci. So kuma na shiga makarantar.
Na shiga makarantar ke.
So idan baka ci exam ba gaskiya Ba wata alfarma.
Ba wata alfarma da.
To kuma amma still akwai masu alfarma.
Still in ba su ci jarabawa ba.
Still ɗin. Ka gane Hausa na?
Najeriya ce.
Yauwa. So dole dole ai ba inda ba alfarma, ƙarya ne. So
A'a, Najeriya ba akwai yanzu ƙasashen da aka ci gaba.
No, a Najeriya nake nufi ai.
Yauwa.
So lokacin gaskiya student inda za su iya fitowa su yi magana ne, ba za su iya ba. Nawa ne ya zama ya fito. To amma tun da aka yi nawa ɗin gaskiya dai, dan ina da friends a makarantar. Tun da aka yi nawa yayi wannan tada hankalin, gaskiya ba a ƙara. Ba zan ce ba, amma dai ba a ƙara irin korar da ake yi a da ba. Wallahi a da sai a kori ɗalibi 20 a makaranta, yana final year ma sai a kore shi.
A semester ɗaya.
Insha Allah. So amma tun da aka yi nawa gaskiya abin ya rage. Ya rage sosai gaskiya.
To laifin waye mai kora? An bincika an gano waye mai koran mutane?
Eh to akwai wa'anda, I don't want to say it but I have to. Akwai malaman da idan za a bi su za a zauna, akwai wani ya ma ake cewa a baya. Ka gane? Saboda ai ni yanzu ina da malamin da har ko mutuwa zai ba zan taɓa yafe masa abin da ya min ba. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka sa aka kore ni a makaranta.
Me ya miki?
To yanzu ne kika ɗau hanyar mallake ni.
Da ban mallake ka ba sai da na fara girki da Dahir Curry.
Ah, wannan shine wai dama Dahir Curry da ke magana?
Wannan shine sirrin girki na. Ga daɗi, ga ɗanɗano, ga ƙanshi mai sa maƙota rikici.
Masha Allah. Tabbas kuwa.
Dahir Curry shi ke sa abinci ɗanɗano ya canja kala, ƙanshin shi ma har a makota.
Tabbas, wannan za mu siye shi katan katan.
Mai gida, raba har da makota.
Wannan Dahir Curry sinadari ne mai haɗa zukatan masoya.
To tun farko dai kawai ha tun da na shigo makarantar kawai ai ni ba zan ma gama makarantar nan ba, in sa ido kawai babu dalili. Kuma in zan kira sunan shi yanzu zaka ga kowane ɗalibi in dai zai fito ya magana, wallahi sunan shi zai faɗa.
Akwai irinsu.
Babu malamin da ɗalibai suka riƙe sunansa like mutumin banza ne irin shi.
To shi yana da wani abu da yake nema a gurin mata?
Wurin ɗaliban ba, yes. Yana da shi.
In ba su yadda ba sai
Wallahi yana da shi. Ka gane, ni dai babu wannan tsakanina da shi.
Amma bai nemi nema a gurin ki ba.
Ni bai no, Mm-mm. Amma kuma idan zai nema ɗin da haka yake farawa, saboda yanzu zaka iya zuwa office ɗinsa, ma students da yake da maybe let's say exam ya zo a mai signing, kuma maybe signing ɗin na registration ne for instance. So kuma registration ɗin in bai shi ɗin yana ɗaya daga cikin malaman da idan ba su yi signing ba babu yadda za a kai exam. To shi kuma a lokacin ne zai na threatening ɗinka.
Ya tsorata ka.
Ka gane? Ya tsorata ka, ko kuma in ka je office ɗinsa ma a lokacin zai ɗauko wani banzan kofin shayin sa ya ce shayi zai sha.
Ka haɗa mai.
Kawai a'a, zai ɗauki shayi kawai shi baya da time ya wulaƙanta ka, ya nuna maka baka kai ba.
Ah, okay, yana dai wulaƙanci yanda ya ga dama.
So ni ma dai irin haka nan ya sha mun sha yin haka nan. Akwai lokacin da za mu yi exam, wallahi ya hana exam ɗina. Mun je in group ne mu kusan 10 wani abu. Muna cikin exam hall aka fitar da mu, kuma wallahi a lokacin ina ɗaya daga cikin student ɗin da suka yi registration a ajinmu na farko, saboda ai ina da kuɗi kafin babana ya turo min kuɗin registration na riga na yi.
Kin biya.
So ana cewa registration, saboda na san muna da exam. So I don't want to waste time, sai na je na yi registration ɗin. Mutumin nan kowa ya min signing, shi ɗaya ne bai ba. Aka zo class ba za mu yi exam ba, dole sai kowa ya fito wayanda ba su gama registration ba. Kuma ba ya gama registration ɗin ba ne, a'a, signing ne ba a gama ba.
Signature shi kawai ake buƙata.
Yes. Sai
Shi kuma in yana da personal abu tsakaninku bare maka ba.
Ba zai maka ba, sai ya walakanta ka dole dole. Sai muka je office ɗin shi in group mu kusan 10. Kowa kuma ana cashless policy nan lokacin nan. Ya ce dole dole sai na nemi cash. Ya sallami wa'ancan ya ce su su je su yi exam ɗin, ni kuma dole sai na ba da kuɗin.
Kawai da kawai ke ya tsane ki ne.
Eh, ni kuma ina da wani abu ban sani ba. Muryata ce ke sa ana tunanin kamar kina da renin wayo. Ka gane abu?
Eh, na gane in kina magana.
Yawwa, magana ta
Maybe kina magana da energy ki.
Da energy na, yes.
Yawwa.
So yana da ƙarfi.
Muryan kina da ƙarfi da confidence.
So I sound kamar renin wayo.
Eh, wani malamin sai ga kamar reni ne.
Yes.
Eh.
So sai na ce mashi, "Malam, ka bari su wane sun tafi. Ni me yasa ka tsaye da ni dole dole ni sai na kawo kuɗi, tunda su ka ba su alfarman su je su dawo in sun gama exam? Ni me yasa?" Ya ce, "You are very stupid, Rahama. Are you insulating something? Ya za in mai wannan question ɗin? To wallahi sai ma na kawo cash ɗin zai mai exam." Na rantse da Allah da Annabi.
Da ya sai ɗaga miki ƙafa kenan.
Juyawa kawai ne, kuma ina da saurin zuciya ni ba. Kawai sai na juya na bar mai office ɗin shi. Sai na je da niyan zan ɗau jakata in dawo. To akwai vice prince provost ɗinmu, sai ya ganni ina kuka. Ya ce, "Me ya faru?" Na ce wani ne ya ce ba zan yi exam ba. Sai ya ce to in je in yi. Da na gama in je in nemi kuɗin in kai masa. Wallahi akan wannan abin sai da ya yi min cin mutuncin da ban taɓa tunani ba, ya kira ni da suna karuwa a matsayin wai ai malamin dating ɗina yake yi bani dama, kuma dattijo wallahi.
Shi sa ya baki dama. Shi kuma tausayin ki ya ji da ya yayi abin da ya dace.
Shi kuma tausayi na ya ji. Yes, a matsayin shi na uba. So shi kuma ya yi amfani da wannan wai na sa an wulakanta shi, don me zai hana a min abu, ni kuma na an sa an min.
Ai ba laifin ki bane.
So kaga idan zaka ba students ɗin dama su fito su yi magana fa, to za a kira sunan shi, kuma ina sa ran wallahi ba zai ƙara ba inda za a ƙara ɗaukar sa aiki.
Amma yanzu ai an san shi, sun san yana makaranta yanzu.
Yana makarantar har yanzu.
Su wayanda suke makarantar sun san da wa ake.
Ka gane abu in student yana son abu, sannan nursing profession mata zaka ga suna son shi. To ko me za a yi maka fa a cikin makarantar, haƙuri za ka yi. Ai akwai ɗaliban da Advantage ɗin.
Shi kuma sai yake using wannan advantage ɗin.
Akwai ɗaliban da da dama za ka ga yanzu mutum ya baro Oyo State, ya baro Lagos, ya zo Kebbi State karatu. A ce an kore shi yana maybe final year ko second year. Sai a sallame shi, wani irin ciwo ko kuma wani
Wai dan ke kin rely ma da wani abu, yanzu da kabila ce ta gama wahalhalun nan da kuɗin da kika kashe da lokaci da kika ɓata.
Do you understand?
An zo final year kuma a ce wai an kore ki.
Yanzu a Bari in gaya maka, akwai cikin ɗaliban da aka kora lokacin mu, kafin a kore ni aka kore ta. Yare yanzu haka tana Serving, me suna abun nan, masu sai da giyan nan a club. Wallahi aikin da take yi To yanzu, yauwa, thank you.
Ta zama barman kenan. Barman.
Barman. So yanzu dan Allah ka gaya, kuma tun wannan lokacin har yanzu magana ne ke, har yanzu tana wannan gurin tana aiki.
Ta kasa ci gaba.
Ta kasa ci gaba, kuma tana final year ne ita ma ya cuce ta.
Ya cuce ta,
Tana final year. To yanzu ka gaya mini, inda in aka ce in ire-iren su nawa aka yi, ba a san yawa, ba a san me suke going through ba.
Suka yi.
Yanzu an kore ka kana final year a School of Nursing, me kake tunanin mutum zai koma? So ni kuma ana kora na kawai lokacin sai na yi focusing akan business ɗina, sai na bar karatu. To daga baya Ina final, ina first year, last semester, third semester, yes.
Kuma a final year kike kenan?
So da final year nake aka kore ni. So kaga inda ba dan nima ina da abin yi ba da an samu matsala.
Da ya gama da
Kuma a lokacin da nake sai da wayannan kayayyakin, sai da ina fara sai da takalmomin, shi ma sai fara ɗauko takalmomin yana siyarwa.
Takalma irin wanda yake
Sai so ya hana ni. Aka ce student, aka kawo doka, student ba zai yi sana'a ba a cikin makaranta. Saboda ni.
Duk dai saboda to ki me kika tsokane mai ne tun da shiga Dama dai yana timing ɗin.
Saboda I don't know. Wallahi kuma garinmu ɗaya da shi.
Allah.
Wallahi.
Kin san akwai wani abu da kabila su kuma suke, in suka ga yaran su, kabilar su ko ɗan garin su, suna ɗaga mishi ƙafa sosai duk duniya.
Gaskiya shi baya da wannan. Garinmu ɗaya ma, local government ɗinmu ɗaya. Danko Wasagu local government ɗin Wasagu ne.
Maybe ya san iyayenki ma ya san ƴan uwanki.
Ya san ƴan uwana sosai.
To mugunta ce kawai.
Like yayan shi, brother shi wanda muke gari ɗaya. Shi garin su, ƙauyen su yana gaban namu ne. So yayan nashi yana garin mu inda muke mu. So yayan nashi, gurin gidan abincin mamana yana kusa da gidan shi. So ya san ni, ya san yadda na taso. So kuma ya san zan je garin makaranta. So kaman ya akwai brother shi, sai ya haɗa ni da brother shi a makarantar. Shine abin da ya faru ba. Ka gane? So zan je, sai aka ce mu in meeting wane. Dan gari ne in meeting ɗin shi a wurin.
Da kika je kin same shi to?
Da na je na same shi, muka gaisa, ya fara mun maganganun banza tun a ranar. To ni kuma sai na ga tawa da tashi ba za ta ma zo ɗaya ba. So kuma shi kawai in zo kullum sai na zo na gaishe shi, saboda me?
Suka ce babanki?
So ni kuma wallahi a lokacin ya ce sai na zo na ina gaida shi, kaza kaza, kara itace, irin wayannan abubuwan.
Shi dai biyayya ya so ke having control a kanki 100.
Yana son biyayya. Sosai sosai. To daga nan kuma sai labari ya canza.
In ba ka yi mai wannan ba.
Haka nan yake. Haka nan yake labari, daga nan labari sai ya canza. Haka nan yake. In yana son yarinya, ba zai fito da ta ce miki na son ki ba, zai yi ta punishing ɗinki har sai kin zo kin yi submitting kanki da kanki. Wallahi wannan abun ya faru da student ban san iyaka ba.
To tunda dai ba a miki ba, muna neman student ɗin da suke da wannan, suke da evidence.
Gaskiya zan kawo maka su, dole sai sun faɗa.
Su zo sai a faɗi sunan shi. Ya kamata a yi maganin shi.
Ai wani zan iya faɗa sunan shi, amma kawai abin ya riga ya tafi, ba na son in dawo da shi baya.
Eh, kama a a ɗaga ƙafa, eh. Amma in har yanzu abin yana faruwa kuma akwai student da suke going through wannan abun, to ya kamata su neme mu, su zo wannan zauren su gaya mana. Mu kuma mu exposing ɗin shi.
Za su zo ai, za su zo, suna ji na, za su zo.
So daga nan kuma sai kika ci gaba da business ɗinki a Kebbi.
Kawai sai na ci gaba da business daga Kebbi State na fara, ina da ƙaramin shago, kawai sai na yi moving na samu wani na buɗe, tun da ai a lokacin kawai kowa na bani support. Akwai yanda ma suka ce za su sani a makaranta. To ni kuma sai na nuna bana Yauwa, sai na ce ni bana son karatun a lokacin, kawai ni I want to focus on my business.
A lokacin da abin ya faru, tunda media ta ji labari.
To daga nan dai muna da yi kaɗan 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 dai abin ya zo ya boosting. Haka da muka yi.
So ya aka kika dawo Kano daga Kebbi? Na san na san.
Eh to, abin da ya jawo ni Kano zan ce
Menene gaya mana?
To ina da dai ƙawaye a Kano. So a lokacin
Me yake baki dariya?
A'a ko so a lokacin ba wai
Zaman Kanon kike ba ko zuwa kike?
ba wai yauwa, kawai ina zuwa ne ina tafiya. So mutane kuma na yawan tambaya na, wasu sun ma yi tunanin ni 'yar Kano ce. Yauwa, so mutane na Ah no.
Ni kaina na ɗauka 'yar Kano ce. Wallahi.
So kowa ya yi tunanin ni 'yar Kano ce, ana tambaya na, "Kina da shago a Kano? Za mu zo siyan kaya." To daga nan ne dai sai na yi picking interest, ce bari mu fara buɗe branch mu gani me zai faru, me Allah zai yi. So sai na zo na buɗe shago a Kano, amma gidana ma ya riga shago na Kano gaskiya. To daga nan kuma muka yi moving Abuja.
So kafin ki moving Abuja, na san abubuwa sun faru da yawa, irin su ƙalubale, irin su musamman da bullying ɗinki da ake yi a social media a lokacin. Amma kafin mu zo nan, har kin yi wata gobara, shi ma wannan ya ɗan ja hankalin mutane.
Me kika ga, menene ya faru a wannan lokacin ne? Me gaskiya al'amarin?
To, zan ce siyasa ce.
Siyasa ce?
Insha.
Gobaran nan ba ta Allah da Annabi ba ce?
Gaskiya ba ita bace.
Sawa akai?
Sawa aka.
Garin ya ake, wa kike zargi?
Ba na zargin kowa kuma ba na son in kira sunan kowa. Amma kawai dai yadda na faɗa, siyasa ce, saboda me? Abin da nake tunani, gwamnan Kano, ina cikin waɗanda suka tallata shi tun ban ma san zan zo Kano ba.
Na gane. Lokacin da aka yi Abba Gida, kowa yana son abu.
Wannan waƙoƙin. Har da wanda kuka yi da Ado Gwanja, duka babu waƙoƙin da kawai dai a lokacin da yake ina content ɗina, so kowane waƙa in dai na ji ya min zan iya yi. So lokacin waƙoƙin da aka yi ma Abba ai duk sun yi kyau, sun yi daɗi. So waƙoƙin, zan ce ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi promoting waƙoƙin Abba Gida Gida. So ko da na dawo Kano ban wani shiga siyasa, saboda ni ina APC lokacin kuma Abba yana Yauwa.
NNPC.
To na zo ni bana nan, aka ce an zo rushe, an zo cire signboard, wai ba mu yi takardu ba ko something like that.
'Yan masu karɓar haraji kenan.
To sun dai zo dai.
Eh, 'yan haraji.
Kuma ni abin da concern ɗina shine, ai ba su taɓa, ina tunanin duk irin za a yi irin wayannan abubuwan za a ɗan zo a faɗa muku.
Ko a kawo takarda.
A kawo takarda yawa, idan ba ku yi ba sai a kwashe.
Officially.
So ba su yi mana haka ba. Kawai yara na suka kira ni, wai ai ga abin da yake faruwa a shagon mu. Na ce to ku, tambayar da na musu na farko, na ce sun taɓa zuwa sun kawo muku wani notice, takarda ne? Suka ce a'a. Sai na yi driving na je, ko da na je sun ƙarasa gaban shagon mu, ba sa ma shagon har sun cire na shagon.
Ok, sun yi aiki a layin ne duka?
Sun aiki a layin, amma ba ma wurin mu aka turo su ba. Abin da nake son ka gane kenan. Ba a gurin mu ma aka turo su.
Wani gurin ne za su yi aiki.
Wani gurin ne. Sannan ai ka rabu da idan mutum yana jin haushin ka. Ni dai ban san su ba.
Abu ɗaya yake jira.
Ban san su ba. So ko da na je sun ƙarasa gaba daidai inda aka turo su sai aikin. Ai akwai masu a daidaita sahu wurin daidai wurin me sunan?
A Hotoro ne ko?
Eh, wurin Taraunin nan wannan supermarket ɗin.
Ok, Tarauni. Na gane.
So akwai masu a daidaita wurin, su aka ce su zo su kwashe, a ce su bar wurin, saboda ai ana son a buɗe, akwai wani hotel ko menene da ake son a buɗe a layin, so ana son a yi clearing ɗinsu su daina zama wurin. So su aka ce a zo a tada. Kawai sai aka fara da shagon. To ko da na ƙarasa dai gurin su, sai na ce musu da Allah wa ya turo su, menene abin da yake faruwa? Wai gwamnati ce ta turo su. Gwamnati ta turo ku, ai za kun taɓa zuwa kun ba da notice ɗin a ɗauke?
Ko laifin me kika yi?
Ko laifin me aka yi? Sai suka ce mana su haka kawai gwamnati ta turo su. Kawai irin magana ma ba respect, ba komai a cikin maganganun. Sai na ce to tunda gwamnati ta turo ku, mu ma bari mu yi amfani da platform ɗinmu mu gaya wa duniya.
Mu gaya duniya.
Dan na san dai gwamnati ba za ta yi haka ba. To daga nan ne fa sai na je na yi bidiyo. Ina yin bidiyon nan dai mutane suka gaggani, sai aka kira mu a wannan, kai, me sunan wurin nan dai aka kira mu muka je.
Karota ne ko?
Yes, aka kira masu gidajensu a nan gurin. Su masu gidajen su wanda suka tura su sai aikin, su suke bayanin cewa ba su ma turo su a gurin mu ba.
To wayanda suka fita aikin ne suke
Wayanda suka fita aikin ne su suka yi abin, ba a turo su gurin mu ba. Ga wurin 'yan adaidaita da aka tura su kaza, suka dai gaskiya dai suka ba mu haƙuri, saboda shi ogan wanda ya kira mu, kai ina manta sunan shi, wanda ya kira mu shi clearing ɗin abin, kowa ya ba mai gaskiya, ya ba wanda baya da gaskiya. To daga nan dai ne, a'a, muna yin haka nan shi, ka tuna masa sunan shi, wanda office ɗin da muka je.
Karota ne ko na ina?
Ba Karota ba, anti-corruption, wannan mutumin.
Muhuyi Magaji?
Muhuyi, thank you. Yes, shi sai ya ba mai gaskiya, ya ba mara gaskiya. To kuma sai ya ce mu yi recording, a yi posting saboda kada mutane, saboda ai ina posting mutane na ta dragging gwamnatin cewa eh Abba kaza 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 ana shi kuma sai wannan saboda ya clearing babu gwamnati a ciki.
Gwamnati ne ko laifin gwamnati ne. Eh, yasa clearing ba hannun gwamnati a ciki.
Babu a hannun gwamnati a ciki.
Idan ana maganar abinci mai daɗi, tsafta da inganci, to babu kamar abincin da aka dafa da Dahir Curry and Spices. A gidana iyalina ta ana amfani da shi. Dahir Curry yana ba wa abinci ƙamshi na musamman da ɗanɗano mai daɗi. Ku nemi Dahir Curry da Spices a shagunan da ke kusa da ku domin inganci baya buƙatar dogon bayani.
To fa shi kenan mutane suka ce ai ni ai budurwarsa ce yasa ya haka.
Ok, shi ma dai bai wuce zargi.
Shi ma sai bai tsira ba. To nan ne ma tashi Tsakani da wallahi ban taɓa sanin sa ba, ban ma san menene, ban san ina ne Ban riƙe ba.
Kuma shi tsakanin shi da Allah ya abu. Gashi ma sunan shi ma baki riƙe ba.
Kawai.
Kawai in gaya maka, sai aka ɗauki wannan kuma aka ce ai ni budurwarsa ce yasa ya haka nan. Shikenan, the next thing sai aka je kuma wata mata sai ta yi leading ɗinsu, kuma sai aka ƙara koma a shagon nawa. Da suka koma shagon sai aka rushe.
Wata mata 'yar siyasa ce kenan.
Eh, ita ma tana cikin masu wayanda suka zo suka yi wannan aikin dai, kamar ita ce leader ɗinsu.
Ok, a office ɗin nasu.
A office, thank you. Sai ta yi leading ɗinsu, kuma sai aka ƙara dawowa, ni bana nan, sai suka yi ta rushe-rushe kawai. Daga rushe-rushen kawai sai aka samu wurin wuta.
Su ɗin ne suka sa wutan?
Su suka samu wurin wuta.
Kuma ma'aikatan gwamnati ne?
Insha Allah. To kawai abin da na duba, to ai tun da za su iya mutum mara mutumin da bai da imani zai iya sa ma wuri wuta, ni har gidana ma sai da suka bi ni.
Kuma mace ce take jagoranta abu.
Mace ce take Insha Allah.
Kuma ta yi wa 'yar uwarta mace haka. Kina matashiya da kike neman na halak ɗinki.
To har gidana, shi yasa Kano na bani tsoro. Har gidana sai da aka je.
Ana bin bibiyar ki.
Insha Allah sai da aka je gidana. To da yake dai mutane sun supporting ɗina, a ranan ban kwana gida ba ranan. Saboda an gaya min kar in kwana, komai mai iya faruwa ne. To insha Allah aka bada security su je su tsaya gidana su duba gidan. Suna gurin, security ɗin na wurin, sai ga 'yan daba sun zo.
An turo su. Maybe sun je su kona gidan ma.
To dalilin dai security ɗin aka sa kwana 2 a layin, sai dai wani abu bai faru da gidan ba.
Dama an san har gidanki. To ki kina da wani Eh, za su yi, eh.
Dole ai ko ba a sani ba tambaya za a yi.
Kuma ba ki da wani personal issues da su.
Ba ni da, ina ma na san su. Ni ba san.
Kuma ke a gwamnatance dama wannan gwamnatin ta Abba a lokacin ita kika yi.
Na yi ta. To kuma daga baya ai ba wai bana yin ta ba, ina yi, kawai dai party ne ya bambanta.
Na gane. Eh. Tunda a sama kina APC.
Party ne Yawwa, so bai kamata a ce na fito wai na a ce wai ni mutane su yi tunanin wai na fito ne in ci mutuncin gwamnati ba, saboda me zan yi cin mutuncinta? An taɓa ni ne yasa na yi magana, kuma magana da na yi ai ban zaga ba, ban zage kowa ba. Kawai magana ne na yi, sun ce gwamnati ya turo su, to mun dai san gwamnatin Abba ba za ta yi haka ba. Don Allah a fito a bi mana haƙƙinmu, shine kawai abin da na faɗa.
So da aka ƙona an baki wani compensation, an miki an baki Ko a gwamnatance ba wanda yake.
Ba abin da aka yi min.
Har yanzu dama shagon naki ne ko na wasu ne kika kama haya?
Shago na, eh to ai Allah kuma baba ka san shi Allah fa komai yana yi ne da dalili. So lokacin ina batun zan siya wurin ne. Da farko renting na yi. To ina batun in biya kuɗin wurin in zai zama nawa gaba ɗaya tunda bai yi wani tsada ba. Sai aka yi wannan ƙone-ƙonen. Sai na kwashe sauran kayan da aka dai bai ƙone ba, sai muka kwashe muka tafi da kayan. So gaskiya dai babu abin da gwamnati ta ce mun. Daga baya ne wani cikin dai waɗanda suke cikin APC ɗin a Kano yake, bana son in kira sunan shi, ya sa aka tura min kuɗi. Ko kawai an faɗa min kuɗin dai daga wurinsa ne. Ba wai Ban ma san shi ba, bai ma ce wa na san shi, amma bai yi requesting wai kila ko sai na zo ko wani abu ba.
Baki ma san shi ba.
Kawai dai ya ce a bani kuɗin. Kuma a lokacin na so in bar Kano, so su suka bani confidence ɗin in zauna in buɗe shagon, in canza wani wuri in buɗe. So sai ya tura min, ya tura ya sa aka bani kuɗi, sai na buɗe shagon. Ai za ka ga da ƙona shago na wancan da buɗe wannan ko one month ba a yi ba kuma.
Ok, a wannan lokacin.
A wannan lokacin.
So a gwamnatance dai an taimake ki duk da dai baki san daga amma a gwamnatance.
Ban san, yes, gaskiya. Other party, wancan other party ɗin ba.
Ba officially ba ne dai, a cikin dai gwamnatin wani ya taimaka.
Gaskiya sun yi ba laifi, sun yi ƙoƙari. Amma dai gwamnatin Abba su kawai babu ruwansu, ba su ma sa kansu a cikin abun. Saboda ai 'yan Abba gida gida ɗin sun fito zagi ma kawai suke ta yi. An ci mutuncin gwamnansu, kuma ba a ci mutuncin gwamnansu ba. Kawai dai ina ga rashin fahimta ne da kuma rashin ilimi zan ce. In babu zagi a cikin abin da na faɗa.
Maybe zargi ne da misinformation dai da rashin fahimta.
Ba wani misinformation, kawai ai gwamnatin sun ce gwamnatin Abba ya turo su. To dan Allah gwamnati ta zo ta bi mu na haƙƙin mu in ta san bata da hannu a ciki.
Tunda su sun ce a gwamnati suke wa aiki.
Sun da sun ce gwamnati ya turo su, to ai Ban yi tunanin na faɗi wani abin da bai dace ba.
Kun ga dole gwamnatin Abba ne ke.
So shine kawai abin da ya faru.
Kuma gurin ba wani titi aka yi ba, ba komai ba. Har yanzu yana nan yanda yake.
No, akwai titi, akwai kwalta ko?
An yi sabon titi ko?
Ban sani ba dai.
Okay.
Amma dai akwai.
A'a, lokacin wai ba aikin titin.
Okay, no, no. Ba aikin, ba komai, ba aikin da ake yi. Babu aikin da ake a lokacin.
So a matsayinki na mace, wane za ki ce wani irin ƙalubale kika fuskanta da tasowarki ga wurin karatu, ga wurin kasuwanci, yanda kika sha gwagwarmaya da mutane? Me za ki iya cewa kin samu support a matsayinki na mace a arewacin Najeriya, ko kuwa za ki iya cewa mace in ta tashi ana taɗe ta?
To in ka ce wannan gefen, gaskiya wannan aspect ɗin akwai matsala. Ƙalubale irin wanda na fuskanta bai fi Kalaman da mutane suke jifan mata da shi ba. Kaga ni kamar ni yanzu.
Bayan duk faruwar wannan abun daga karatunki zuwa kasuwancinki da kika kafa a Kebbi da Kano.
Gaskiya kaga da ni ba na son social media ko kaɗan. Ba ma ba layi na ba ne. Ba na son social media tun tashi na. So Allah dai ya yi za a san na a social media ne. So na zo da na fara wayannan abubuwan, kafin dai in fara, gaskiya hankali na a kwance. Ba zan ɓoye maka ba.
Ba wanda ya san ki kina harkokin.
Ba wanda ya san ni, iya circle ɗina ne wayanda suka san ni. Ina abubuwa na, ba zagi, babu komai. To kaman kada fa a san ni ɗin ne. Kowane irin zagi za a iya jifan ka da shi. Abin da baka yi ma ba za a ce ka yi. So abin da yake damuna, wanda yake ci min rai, kalaman da mutane ke faɗa a kanmu, not only me, a kanmu mata. You understand? A arewa kuma, arewa ne ke da wannan mentality ɗin. Ita mace ba za ta samu abu da kanta ba, dole sai wasu da kuma wasu abubuwa sun biyo bayan shi. So wannan abubuwan gaskiya ya sa da na ɗan yi dropping back. Gaskiya ya sa na ɗan ji ba zan iya continue.
Ya kashe miki gwiwa.
Yes. So daga baya kuma, wanda da yana sa ni kuka ma, so daga baya kuma na gane ma dai gaba ɗaya.
Kika goge.
Kawai na ji ba zan ba, kawai bari in ci gaba da abuna.
To hell with them.
Gaskiya. Amma wallahi ba zan ɓoye maka ba, yana sa ni ina, har gobe yana sa ni ina jin ciwo. Don ni yanzu Ramatu, ‘'yata ko ɗana ko guda ba zan taɓa bari a sani a social media ba, balle har shi ɗin ya fito ya social media.
Allah ko. Kin ga uwar bari.
Ko ƙannaina ina da na sani ya aka yi, ya na sanin da aka yi musu a media. It's not easy. Saboda zagi yau, zagi gobe, abin da baka yi ba kirikiri kana ganin comment kuma ba za ka iya ramawa ba. Ka gane abu?
In ka rama ma zai doubling zagin. Wanda ka nuna mai ma baka gan shi ba.
Zagin, thank you. Baka gani ba, so shi yasa kawai dai gaskiya na wa'annan
Amma ya kika coping da cyber bullying ɗin? Akwai, na yi magana da wani nake cewa ya kamata Najeriya a samu doka da za ta hana mutum ya dinga bullying mutane, musamman cyber bullying ɗin nan. Ƙasashe da yawa sun hana shi, ya doka ne ka ki ɗauko mutum kai mai sharri.
Za a iya yi. Gaskiya muna buƙata.
Gwamnati ya kamata ta yi.
Gwamnati ya kamata ta yi.
Ai ku ne da gwamnatin, ku ba da shawara mana. Ku ne da masu mutanen gwamnatin nan.
Gaskiya idan gwamnati za ta taimaka ko Idan gwamnati za ta taimaka, gaskiya ni zan ba da shawara, first abin da ya kamata a yi. Muna buƙatar wannan doka.
Gaskiya na cyber bullying.
Saboda ni. Kai, ka bari kawai, akwai maganganun da ba su yi.
So ya kika yi coping da shi?
To gashi nan dai, alhamdulillahi, ni dai yanzu babu abin da zan ce, ka gane? Abu guda nake fata yau da kullum. In yi aure in ɗauke ƙafata daga social media. Like ina so in bar harkar social media. Saboda komai na social media wallahi ya ishe ni.
To a lokacin ne aka yi magana na shagon nan na Kano, aka ce an baki mota, an yi mai duk siya da kika da kuɗinki a lokacin, ko shi ma kyauta ne motar? A lokacin ko kina da mota ne lokacin ko baki aka yi?
Ba da aka yi.
Okay. Shi ma ya zama abin cece kuce.
So ka gani, ko me ka yi dole sai ya zama abin cece, kuma lokacin ai yanzu ina da na sanin ma ka san babu abin da ya kai private life daɗi.
A lokacin Ke kuma a lokacin duk abin da aka yi sai kin sai kin shigo media.
Kawai mu to ba ni ɗaya ba like Abin nan ɗinmu ne kawai, mindset ɗinmu kawai ya bamu duk abin da muka ɗan samu kawai bari mu fito da shi. So yauwa, so yanzu ai duk irin wannan abubuwan.
Yanzu za ki ce kin yi hankali kenan. Kuma lokacin akwai ƙuruciya.
Gaskiya Eh, akwai. Duk abin da aka bamu, ko me muka samu, dole sai mun fito mun nuna. So dole kuma mutane su yi zarge-zarge a kai. Ya za a ke ɗai ce? Ka gane? Ai ba ke ɗai ba ce. So don me ke ɗai za a rinka baki irin wa'annan abubuwan? Ni da wallahi tun da nake ban taɓa siyan mota da kuɗi na ba.
Wasu suka dinga kwatance da ke kin bar karatu kin koma media, media ta kai miki. Eh.
Ban taɓa siyan mota da kuɗi na ba, motar mama na kawai na san na siye da kuɗi na.
Duk kyauta.
Motoci na kyauta ake bani. Sai kuma there are ways yanzu, for instance, ina dai irin promoting waƙoƙin siyasa da sauransu, za a iya bani mota, za a iya bani huge amount of money.
Na ji kin yi wata magana kika ce a tallata waƙoƙi da kike kina iya samun kuɗin da ko waye ne ya yi mamaki ma ce wai kina iya karɓar wannan kuɗin. Me gaskiya al'amarin ne?
Wallahi uncle, ka san me yasa na yi maganan nan? Ai mutane ne suna tunanin kawai dalilin da yasa na yi maganan, wannan masallacin da wannan ta yi a garinsu.
So wani ya zo yana ta surutu, wani malami, yes, ya zo yana ta zage-zage, yana ta tsine-tsine akan abin. So na ce ni yayi trying ɗina ya ga abin da zai faru. Dalili da me? Mutum ya ai akwai da yawa inda suka samu kuɗin ta samu ba su yi wannan abubuwan ba. So ko through wannan, ko ta ina ta samu kuɗin.
Ba ruwanta, tsakaninta da Allah ne, ba ruwan shi.
Yawwa, Allah zai iya duba wannan ma, ko ya shirya ta ko ya sa ta gyara abubuwan da take yi. To amma a matsayinka na malamin addini ka fito kana kaza ne, kaza ne, kaza ne, ai bai dace ba. So ni
Ayin aka sa wannan dokar ta cyberbullying har da malamai.
Haɗa malamai tabbas. Ai idan dai ba za ma a matsayinka na malamin addini, idan ba za ka ga mutum yana abu kai mai addu'a ba, bai kamata ka zaga ba.
Ko ka ja hankali cikin yanayi Ba ka kira mutum gatse ka ce kaza.
Cikin maganan, yawwa, thank you. Har da hotonta, ni inda ni ce ita, I will sue him.
Da yawa da an yi suing ɗinsa.
Hotonta ya sa yana ta zage-zage, yana faɗan sunanta ma. Ka gane ko? So shine nake mai, like muna live ne, live video nake yi. Ya nake cewa yanzu ya fafaɗi wa'annan maganganun. Bai sani ba akwai business, side business ɗin da take yi ta samu kuɗin. Ya aka yi? A'a, wani ne ta ce ma tana son ta yi masallaci ya bata kuɗin. Ana irin haka na uncle, ka sani.
Su kin san mindset ɗinmu ne, muna da very very dirty mindset.
Arewa na da problem. Ka sani uncle.
Kawai duk wani abu da zaka sai a ga ta iskanci, ta hanyar iskanci ka samu.
Iskanci ne kawai. Like yanzu ina zuwa.
Ba a ganin akwai masoya na Allah da Annabi wanda wani ba ganin ka zai ba ma zai iya baka abin duniya.
Yanzu akwai wata miwa a Lagos, Kwara State ce, ta buɗe wani plaza ya fi wannan girma. Kawai kawai ba wai plaza ba ne ma, wurin business ɗinta ne, ta buɗe shi a Kwara State. Tafiya aka yi ana celebrating ɗinta, aka je Kwara, shutdown aka yi mata daga Lagos aka je Kwara State.
Masoya kawai.
Maso, like friends ɗinta da sauransu. In a arewa ne ya ishi wata ɗaya a yi ta labarin.
Ana ina ta samu kuɗin, wani ne ya bata, wani saurayi ne ya bata kaza kaza.
Ta samu, uban waye bata kuɗin? Wanda bai kamata ba.
Kaza ta yi ta samu.
To ta ya za a ci gaba irin wannan? Ba za a ci gaba ba na ɗaya, gulman ba zai bari ma a ƙaru a ce ko ina ba. So masoyi zai iya yanzu ita ɗin kwatancen da na yi, wani za ta iya faɗa ma wani tunda tana da mutane. Za ta iya faɗa, "Ok, masallaci nake gina yanzu, ni gidana da na yi a birnin Kebbi, ai ba kuɗina ba ne kawai ne a gidan. Masu gidaje na zan iya muna waya, a'a kaza ne, kaza ne, ina kaza." Za a iya cewa to za a kai min motan yashi ɗaya, za a iya bani kaza.
Kowa ya bada gudunmawa.
Kowa zai bada gudunmawa. To amma kawai wallahi akwai wanda wallahi uncle ban san shi ba, gayan nan kawai an nuna mai gidana ne, sun je ta wurin sai aka ce mai ai ni nake gidan nan. Ya ce gaskiya yana jin daɗin abubuwan da nake yi. Kawai an zo ana interlock ne ma a lokacin, ana measurements in interlock. Wala ya cewa ya aje a ɗauki interlock ɗin aje zai biya.
Baki san shi ba.
Ban san shi ba sai da na dawo. Na kira baba in ce mai yaya measurement in interlock, ya ce ka in damu. Wani ya zo ya biya ya sa an kawo.
To yanzu wani shi ba zai taɓa yadda akwai mutum haka da zai
Ba zai taɓa, ai ba su yadda. Su ba su yadda ba kawai.
Saboda zuciyar ce, we have a very dirty mind na cewa kawai sai mutum zai yi iskanci da kai zai baka wani
Ko a ce a'a business ɗin da kike ai bai kai ki samu wannan kuɗin ba.
Ina ruwanka da binciken wannan?
Shekaran jiya wani ya je shop ɗina, ina da wasu takalmomi na maza da na kawo kwanan nan. Suna ɗan da tsada, 1.4 million ne takalman each. Loro Piana ne sunan shi. Quality like wannan ɗin ne, original ɗin ne. So ina ɗan kakawowa saboda akwai manyan mutanen da suke son shi a gurina. Akwai wani guy da ya zo daga Lagos, kawai shi yana son kawai ni ina burge shi, yana son kuma ya sai kaya a gurina.
Ya patronizing ɗinki.
Ba na nan. Ya dai yi cinikin, ya sayi kaya over 6 million. Sai ya ce don Allah, to akwai ƙawata a gurin. In staff ina ya tarar ba za su kira ni ba. To ƙawata dai ta ga dai okay, bari ta kira ni, ya kamata ta kira ni.
Wannan ya cancanci a kira ki in.
Sai ta kira ni, gashi gashi, sai muka yi waya. Sai na ce to bari kawai in ƙaraso shagon. Na zo, da na ƙaraso shagon sai da ya ƙara siyan wasu kayan fiye da wanda ya siya da bana.
Wanda ya siya. Zai iya doubling ɗin shi ma.
Ka gane?
Saboda ganin ki kawai da ya.
To, amma wai mutane kawai a'a ba za ka iya yin abu. Kai kawai duk abin da za ka yi kawai dirty abu ne kawai abin da za ka iya baka kuɗin. To ina son na faɗi wani magana ranar ana ganin kamar ni ba ni da, ba wai rashin kunya ba ne. Shi iskancin har guda nawa za ka iya baka wannan kuɗin?
Gaskiya.
No, like simple.
Gaskiya ne. Sai ka yi iskanci ya kai iskanci.
Har guda nawa? Mata nawa ne suka ci ubanki suna kan street ɗin ba su samu wannan abun ba. Ita ɗin ko kuma ni ɗin na fi kowa ne?
To kai ko wane irin iskanci ne kike yi da kike samu abin duniya?
Do you understand? So akwai abin da ya kamata mutane su yi ta dubawa, su yi ta tunani kafin su faɗe shi a waje. Ai ban fi kowa ba, matan kuma suna da yawa. So kawai soyayya ce in ka fito social media Allah ya sa ma Mutane son ka, so babu abin da ba za a iya maka ba.
Ba abin da sai ka yi haƙuri.
Alfarma kuma babu wanda ba za, kuma mace tana da alfarma fiye da namiji, mace tana da alfarma a ko ina wallahi.
Gashi nan muna gani a industry mu, matan sun fi mazan alfarma.
To kuma ba wani abu bane.
Akwai wanda haka kawai shi wata burge shi take, ba ganin ta zai ba, amma zai iya mata hidiman miliyan 20 ba.
That's it. To in muka fita
Amma mu mazan ba wanda zai mana.
in muka fito muka yi magana, in ka fito ka faɗa kuma za a ce a'a, ai ƙarya kawai take.
Mu mazan ba wanda zai mana, maybe wata matan muna burge su, su kuma ba su iya, ba su da damar yi mana hidima. Amma ku mata kuna da mazajen da suke hidima.
Wallahi to shine kawai, amma dai kai, ba zan ɓoye maka ba gaskiya ni.
Amma na ga recently wani abu ya faru da shop ɗinki. Is this something da kike so ki addressing na ma'aikatanki da kika kora?
Na ma'aikata.
Eh, na ga su ma sun ɗan jajje sun yi bidiyo. Menene gaskiya abin da ya faru ne?
To dama dai ina neman ways inda zan yi bayanan nan. Saboda ai ba zan zo in fito ina bidiyo ina maganan su a kansu.
Yalo a kansu a kan wannan.
Abin da ya faru kuma zan ƙara jawo hankalin business owners shine idan za ka ɗauki yaro ma'aikaci, za ka ɗauka a shop, ka tabbatar da duk wani information nashi ka sani.
To yanzu ne kika ɗau hanyar mallake ni.
Da ban mallake ka ba sai da na fara girki da Dahir Curry.
Ah, wannan shine wai dama Dahir Curry da ke magana?
Wannan shine sirrin girki na. Ga daɗi, ga ɗanɗano, ga ƙanshi mai sa maƙota rikici.
Masha Allah. Tabbas kuwa.
Dahir Curry shi ke sa abinci ɗanɗano, ya canja kala, ƙanshin shi ma har a maƙota.
Tabbas wannan za mu siye shi katan katan.
Mai gida, raba har da maƙota.
Wannan Dahir Curry sinadari ne mai haɗa zukatan masoya.
Kuma ba wai sani kawai ba, a'a, ka yi form mai kyau wanda sai an sa hannu, lauyanka ya sa hannu, lauyansa ya sa hannu. Saboda mun zo lokacin da dole sai an yi haka nan. Da ba na yin haka nan. Ko da na buɗe ma shagon kanan nan bana kawai in dai mun za mu ɗauki staff, abu ɗaya muke yi, manajan mu zai je ya duba ya san gidansu, shine kawai.
Ba wani contract da ake signing.
To wani yaro ya fara sa muka yi haka nan. Ka gane? Ya zo ya bar shagon mu sai da kaya fiye da amount ɗin da muke sai da shi, kuma ya karɓi kuɗi kuma bai sa mana kuɗi a account ba.
Ya ɗora nashi kuma kuma
Ya ɗaura nashi, muna sayarwa 120, 125, ya sayar 180. To Allah sai ya sa matan kayan bai mata ba.
Sai ta dawo.
Like size ɗin yayi kaɗan, sai ta dawo da shi.
A nan kuka gane.
A nan muka gane. To dama sun yi akan zai dawo, za ta dawo da shi, za ta canza. To kuma in kaya yi 24 hours ba ma karɓa gaskiya. To ita kuma ta kai kusan 2 months ma.
Sannan ta dawo.
Sannan ta dawo da shi.
An ma manta.
An ma manta, tun yana shagon ya sai da kayan. Ita kuma sai bayan ya bar shagon ta dawo da kayan. So wannan dai abin ya sa sai muka yi form, muka yi abubuwa da dokoki a ciki ma. So lokacin muna samun issue na yaro zai zo, za su zo suna neman aiki da gaske fa, za a nuna maka ana son aikin. To ashe wani abin suke zuwa yi daban. Za su zo sai sun zauna da kai kwana 2, sun san wasu abubuwa game da kai, sun yi bidiyo suna tare da kai, sai su daina zuwa. Wani ma kawai kwana 2 zai yi kawai sai ka je ya daina zuwa. So da muka yi wannan dokokin, muka yi wannan form ɗin da sauran abubuwa. Wannan dai da ya faru, sun sa hannu, mun ba su aiki, mun yi komai. Sun kawo guarantors ɗinsu, sun sa hannu, sun karanta rules and regulations ɗin, sun yadda, sun sa hannu.
Aka ba su aiki.
Aka ba su aiki. To an ba su aiki kullum. To kuma yarinya ce, yara ne yara. Duka 17 years ne. Ka gane? So ban son ɗauke ta ba ita ta farkon. To brodanta wanda ya kawo, wanda da ta ga ba ma son mu ɗauke ta, sai ta yi involving brodanta wanda ya sani. To ni kuma sai na ɗauke ta. Ba tare da wani ma bin wani dogon bincike ba gaskiya.
Oh, wannan binciken ba. Amma ta yi signing contract.
Ta yi signing dai, dole ta yi signing, amma dai ba mu bi abin da ke cikin form ɗin ba, don a ƙa'ida ya kamata mu bi mu je gidansu mu yi sauran abubuwa. To ba mu yi irin wayannan abubuwan ba gaskiya sosai a kanta. Saboda ai wanda ya kawo ta na san shi. To gradually ta fara aiki, sai ta kawo wata. So tun da na san ta, ai ina ganin ban da problem da waccan da ta kawo. Sai muka ɗauke ta, ta ƙara kawo wata.
Ka gane abu?
Ta ringa recruiting kenan.
Ta rinka kawo, wato tun da ai mun santa, ina ganin to ai ba An zama ɗaya.
An zama ɗaya.
To kuma yariyan, like, ai yarinya ce kuma na jawo ta a jikina sosai. Ka gane? Ba ta mana services ɗin da muke bukata a shago, amma still kawai dai jini na dai ya haɗu da ita.
Ana tare dai. Na gani.
So na ɗauke su, muna aiki, muna aiki, wanda every month in aka zo lissafi sai an samu loss na 500,000, 600. Sai dai a musu barazanan za su biya.
A rasa ina kuɗi suka shiga.
Ka gane? Za a musu barazanan za su biya, amma at the end ba su biya. Ba su taɓa biyan kuɗi in kuɗi ya ɓace ba. Ka gane abu? So shagon mu kuma form ɗin nan, duk abin da ya ɓace ma a shago sai ka biya shi.
Na gani. Ƙa'ida ce.
Ƙa'ida. Duk abin da ya ɓace sai ka biya. Ko pen ya ɓace a shago na sai an biya.
In dai kai ne on duty.
Yawwa. So sai suka zo dai duk month dai sai an samu irin wannan abun. Kuma problem ɗin, ni na san yaran ba za su yi sata ba, ba za su saya su riƙe kuɗi ba. Na yarda da su. Amma kuma ka san mutum kuma ai bai cika goma ba aka ce ko tara. So in aka zo ƙarshen wata aka yi lissafi, za a tar da irin wayannan abubuwan. Daga baya wannan dai last wanda ya faru. Kawai sai suka bar shagon su uku gaba ɗaya.
Ba korarsa aka yi ba.
Ba korarsa aka Kuma idan za ka bar shago dole sai ka yi signing.
Kuma an samu Ka ce ka bar shago.
Za mu bi dokan da ka bi ka shigo.
Ƙa'ida.
Za ka bi shi ne ka fita. Gaskiya ya sa na ƙara sa dokoki masu abin nan a form ɗina. Tsauri. So za ka bar shagon dole dole sai ka yi sign out. Sannan kuma mun bi dokokin da ka shigo ka fita da shi. To the next thing kawai, ko da bana nan, ko da na dawo maganan June, wannan June aka yi shi. Ko da na dawo sun bar shagon lafiya, sai muka bi su yadda ya kamata. Muka bi su dukansu, babu wanda yake bamu listing ɗaya, sai muka kira guarantors ɗinsu. Abin da zai baka mamaki, guarantor ɗaya daga cikinsu ce min yake wai I'm not supposed to act like that. Wai ni I'm a public figure. Bai kamata in acting that way ba.
Kuma ke ce aka cuta.
Ni ce aka cuta. Kuma ni babu abin da nake so ba. Su dawo, ai na ba su, na bar musu shago ne. Ai sai su dawo su mayar mun da shago na iya da na ba su.
Officially ba?
Officially. Ai ba haka ake barin wuri ba. Ya nuna min to zai dawo, za ta dawo ita ɗayan. Ita ɗayan nan kuma, ita wadda muka fara ɗauka kenan. Na kira ita ma guarantor ta. Ashe sun je gida ma ƙarya suka yi ma 'yan gidansu. Cewan mun kore su ne a aiki.
To amma su me yasa suka ba aiki? Me dalilin su?
Babu wani dalili ban ai in ma za su faɗi dalili, yanzu magana ke maka, babu wanda ya dawo cikin su ya ce ga dalili.
Ya ce ga dalilin da yasa.
Ni kuma sai na sa musu ido, sai na haɗa su kawai da lauya na, saboda abin ya ɓata min rai. Sai suka dawo on 30th June, sai suka zo su ukun, sai aka yi lissafi, sai aka gano abaya, luxury abayas guda biyar worth almost 600,000 sun bata, da kuɗi kuma 100,000 ne ko da biyar ko nawa, shi ma babu shi.
Kuma a gurin su su uku.
Kuma a gurin su uku. Sai na ce to, sai suka ce min by this time around 7, mun kai 7 muna wannan lissafin da su. Ni da kaina ma na zauna muka yi lissafin. So sai suka ce min da Allah in haƙuri, washe gari za su dawo su zo su fitar da inda a bayan ya shiga, don gaskiya dai ba su sayar ba, kuma ni ma na san ba za su sayar su riƙe kuɗi ba. Wallahi magana nake maka, har yau ban ƙara sa yaran na a idanuna.
Daga cewa su dawo a shige. To kin ga kenan sun san inda a bayan su
Daga cewa su dawo. To ko da ma dai sun sani, ai za su dawo. Misali. Sai ba su dawo ba, to nan ne fa sai muka fara bin guarantors ɗinsu ɗaya bayan ɗaya. Guarantors ɗinsu ma babu wanda ya ansa mana. Shi ɗayan ma ce mu bai kamata in yi magana ba akan ɗan wannan abin da bai kai ya kawo ba. Ka ji tsinanne.
Wanda hakkinki ne.
Ka gane ko?
Eh.
To abin sai ya ɓata mara, sai na ba su da lauya na. To daga nan ne fa in gaya maka, sai na ga abun yana jan time. Tun June.
Lawyer yana ta bibiyan su.
Eh, tun June, July, aka shigo August ɗin nan. Sai na ce ma lauya na, na ce kawai ya ƙyale su. Na dai san akwai waɗanda in za su bar wurin mu, sun bar wurin mun rabu da su cikin mutunci, idan mun haɗu za a yi mutunci, kuma suna da alfarma a gurina, ko me suke so za su iya tambaya na. To su ko da san ba su da wannan daman, ka ƙyale su. Sai na ce ya ta batun case ɗin. Sai na ce, sai na tambaye shi. Na ce zan iya public announcement? Ya ce babu damuwa. Zan iya yi, ba wani abu ne. Sai na yi wannan public announcement ɗin cewa ba su wurina, kuma ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Kawai kamar kada in posting wani abin a page na, sai suka fara wannan bidiyoyin. Wai ai suna bi na salary na wata 2, suna bi na kuɗi, sun ara min kuɗi.
To in ma suna bi na kuɗi, in dai suna ji na, na san za su ga bidiyon nan, in suna bi na kuɗi, suna bi na bashin salaryn wata 2, su zo.
A zauna.
A zauna. Ai in suna bi, wayanda suke faɗa ma, ai na ga mutane suna ta ɗaukan abun suna faɗan ban kyauta musu ba. Su me yasa ba su yi tunani da hankalinsu ba? Su ana bin su kuɗi, sannan kuma sun bar shagon, duk da dai ban fito na yi magana ba. To yanzu na yi magana, tun da su suke bi na kuɗi, su dawo shagon mana, sai a yi lissafi, sai su bani kayana da nake bin su, ni kuma sai in biya su, kuma ni ba su bi na ko sisi.
Tunda sun ba aiki a wannan lokaci.
Like ba ma sun ba aiki ba, su taɓa bi na kuɗin salary ko na ₦5 ba.
To me yasa suke cewa suna bin ki na wata 2 ko 3?
I don't know. Ban sani ba.
So yanzu kina gayyata su su zo da su yi miki bayanin yadda kike suke bin.
A'a, Ai yanzu in za su zo, ina maka maganan tun June na requesting su zo ɗin, ba su zo ba, suna guduwa.
July, August, wata 2 kenan.
Ka gane? To yanzu in suna bi na, yanzu na fito na yi magana, na faɗa abin da ya faru. Duk da akwai wasu abubuwan da ma ban faɗa ba. To cut the story short, amma yanzu in dai suna bi na kuɗin, su zo. Ni dai na san tun da nake babu staff ina da yake bi na salaryn ₦5. Duk wata ya zo, da zaran an yi lissafi ba a samu wani matsala ba, za a sallame ka. Idan kuma an samu problem ɗin, maybe kuɗi ya rage ko wani abu, is either a riƙe salaryn ka, ka gane abun? Is either tun da yana cikin form ɗin, kuma ba ni ɗai ke wannan ba. Ina sa ran duk dai wani ma'aikata ana irin wannan, ko banki suna haka nan. Banki ma ƙa'ida su riƙe maka 15% ne ko 30 ne ma, ba za su saki ba sai on 15 of next month za su saka maka salary ɗinka. To na san na bi su ta yadda ya kamata, ba su yi ba, ni yanzu na bar su, in sun ji za su zo, su zo sai mu yi zaman. Kuma wallahi a record ce da suka ɓanna min suna, sai na ɓanna musu. Duk ran da suka dawo, in dai sun ka dawo, sai mun zauna an sa kyamara, kowa ya faɗi abin da ya faru. Saboda ai sun je suna faɗa mutane ni na riƙe musu albashin wata 2, ta yaya?
Na gani.
So ɗaya ne aka taɓa yi, so ɗaya aka yi wanda ba a yi sauran salary ba, kuma we pleaded with them. An tura mu kowa message, kuma wani abu ya faru a lokacin. Wani plan ne aka yi mana a account mu, so sai ya zama na gab da za a yi salary ne, sai ya zama na ba ko naira a cikin account ɗin. So sai muka, da ba a yi salaryn ba, sai muka ba su haƙuri. Ga Allah ku yi haƙuri ga abin da ya faru wanda kuma kun sani. So kuma sun yadda ba abin gaba, kuma da next day ne ko bayan kwana 2 aka resolving issue ɗin, aka sallame su. To ta ya suke bi na salaryn wata 2? Sannan za ka yi ta yin aiki a guri wata 2 ba a biya ka ba, tsakani da Allah da
Shekarar su nawa suna aiki ko wata nawa?
Sun ɗan daɗe, akwai wadda ta kai wata 8.
Tunda wata ta kawo wata ta kawo.
Ta yawwa, so sun daɗe, akwai wadda ta kusa shekara. So ina roƙon su su zo shagona, ni ina kowane time ina nan.
Kuma yanzu baki ga wancan dogayen rigunan da aka
Ban gan su ba. Yanzu haka magana nake maka, har yanzu ba mu shigar da lissafin wani wata ba wanda ya sauran yaran za su ci gaba da aiki. Har yanzu saboda wannan abin.
To Allah ya kyauta. Yanzu me saƙonki ne? Za mu yi maganar siyasa ne ko mu bata?
Maganar siyasa Ne yanzu, uncle.
APC kike ko?
Maganar siyasa in za ka sa ni a ciki, fine.
Za a fara campaign ai.
Za a fara campaign.
Me za ki ce wa al'ummarmu na arewacin Najeriya nan? Na ga kina APC ko? Menene abin da wannan gwamnatin ta yi da za ku tallata ta da shi? Ko ba ki sani yau kike siyasa?
Ba zan ce komai ba dai a nan gaskiya. Kawai dai abin da zan ce, a ƙara haƙuri.
To jama'a, tana ba ku haƙuri.
Kawai abin da zan ce, jama'a su ƙara haƙuri. Abu ɗaya ne nake son mutane su fahimta a harkar siyasa. Idan wane ya zo bai yi da kyau ba, a roƙi ya gyara. A roƙi Allah ya gyara. Idan tsaya mana, uncle.
To gama.
A roƙi Allah ya kawo sauƙi kuma ya gyara. Idan aka ce saboda wannan abun ai ta, how am I going to put it? Ai ta zagi da sauransu.
Cewa wane bai ba, wane bai ba.
Ba a san wanda za a ɗaura ba next. Ya aka yi da Buhari? Ba abin da ba a ce ba. Ya aka yi da Goodluck?
To amma yanzu wasu suna cewa ai gwanda Buharin da Tinubu.
Shi ne ai nake faɗa.
So kina ganin za a zo a ce gwanda Tinubu da wanda za a ƙara zaɓa?
Ba fata nake ba. Ba fata nake ba, amma dai Allah dai ya kawo mana zaman lafiya kawai, abin da zan iya cewa.
Amma kina ganin shi wannan siyasar da ake ita APC ko kuma gwamnatin Tinubu tana da good intention na ta taimaki mutane?
Tana da good intention, uncle. Ka gane? Kawai dai kamar yadda na faɗa ne. Mu roƙi Allah, mu ci gaba da addu'a. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi. Ni ba zan ce wane ya fi wane ba. Ka gane ko? Kawai dai kowa yanzu ina zuwa mana.
Akwai wa'inda lokacin wancan mulkin suka ji daɗi. Su ba su taɓa zagan wannan mulkin ba. Akwai wa'inda yanzu a cikin wannan ne suke jin daɗi. Ko da kowa ba, ko da sauran ba sa ji, shi dai ya ji.
Yanzu abin da na lura, ke ba 'yar siyasa ba ce, amma a cikin gwamnatin nan kina jin daɗi. To mu bar wannan magana. Mu bar wannan magana haka.
A gaskiya tsaya ka ji, ba wai haka ba ne, ni ina siyasan ai. Ina yi. Amma dai ni abin da nake son ka gane.
A bar kaza cikin gashinta.
A bar ta kawai.
Amma dai abin da kike cewa, mutane su yi haƙuri da abin da suka samu, su yi fatan alkhairi. Ni abin da na so mu yi, mu ji policies, menene abin da gwamnatin ta zo da shi tunda za a shiga campaign. Ki je ki bincika in dai za ki yi wa wannan gwamnatin talla. Ki zo mu zauna, menene abin da gwamnatin nan kike ganin za ta yi, musamman ke da ka fito daga Kebbi. Kebbi ana fama da jahilci da talauci da rashin aikin yi da rashin tsaro. Menene kike ganin za ya wa al'umma ki na Kebbi su samu sanyi, ba a gwamnatin ƙasa ba ma, har a jiha da sauransu?
Sannan ai tsaya ka ji, uncle. Gwamnatin ma ka san menene? Ba zan ce ba su yin amfani da right people. Yanzu akwai wani mai sunan mutumin nan Katsina. Shekaran jiya nan na ga yana trending, na ga wani maganan da ya yi cewa duk abin da suke gani ana yi musu, idan an ka faɗa cewa okay, shugaban ƙasa ya ba da, misali ya bada miliyan 50 a zo a raba musu, idan bai kawo gurinsu ba to su suka riƙe, kar su yi blaming shugaban ƙasa. Ban sani ba ko kaga bidiyon. So
Yana magana kama kan gwamnoni ne da jihohi da abubuwa.
Yawwa, su kaga kaman ba a sa right people ba ne a kan abun, I don't know.
Na state kenan.
Na states. Ka gane ko?
Wanda suke tafi da mulki a state state.
Yanzu ni ina da foundation wanda ƙarƙashin foundation ɗina na san na yi abubuwa da kuɗina da kuɗin da mutane suke sawa. Ka gane? Da kuɗin da kuma gwamnati take bayarwa ana supporting ɗin mutane. Ina yin abubuwa na, kuma ni ina shiga ƙauye ne ina yin abubuwa. Ina da mutane a can wanda na suke yi. To, wannan na ɗan ina son ɗan taɓa wurin ne saboda ka gane kaman gwamnatin ce bata sa mutanen da ya dace a gurin ba. Yanzu akwai wani titi a garinmu. Har gobe ina jin kunyan daga wurin na fito ba a yi titin nan ba har yau. Wanda na biya, na bi mutane, na bi waɗanda ya kamata su taimaka.
Na hanyar garinku ne.
A cikin garin nake maka magana, ba wai kila irin road da babban titi, babban hanya.
Local government cikin gari ne.
Cikin gari ne. Shi ne titi ɗaya da muke da shi. To kuma har yau in ka shiga rami ɗaya kana iya awa ɗaya kafin ka fito.
Na state ne ko kuma na federal government?
Ba state ba, ina maka maganar local government. Okay, wai titin? Ban sani ba.
Indai a cikin gari ne to.
Eh, titin ban sani ba, ai titin local government ne.
Eh, na state ne za ta iya sai za ta iya.
Gari ne, yawwa, ƙauye ne. So ban sani ba, dole state ne zai yi. So na bibi mutane akan a taimaka A yi wannan titi.
A yi wannan titin.
Ni a bani kwangila zan san yadda zan yi in titin nan. Haka aka yi ta yin haka, aka yi ta yin haka. Wani ma ya je ya karɓi kuɗin titin, ni ban sani ba.
Kuma bai yi ba.
Kuma bai yi ba.
To sai ku zo ku gaya jama'a.
To ai ka fito ne ka ma yi maganan ma kuma a yi.
Shi ma no a haƙƙi ne na al'ummar wurin ai.
Ka gane? So ni yanzu a ƙauye ɗin na san yau a garinmu in na fito takarar rep wallahi zan ci.
To ki fito mana. Indai kina ganin za ki kawo canji.
Saboda ba zan fito ba, a'a, ba zan fito ba, Ba zan fito ba. Ina dai gaya maka, yau in na fito takarar rep a garinmu, ba wai ina faɗa ba ne, wallahi na fi ciyaman ɗin garinmu amfani a garinmu.
Irin gudunmawar da kike ba su.
Irin gudunmawar da nake ba su. So I believe in aka bani chance zan iya yin abubuwa da dama a wannan ƙauyukan. Ƙauyuka ne suke buƙatar abu. Ka zo ana abubuwa a cikin state. I don't think ai an riga an yi ma state abin da ya dace.
Gina ƙauyukan nan mutanen ma ba ma su ci sha'awar shigowa birni ba.
So a gina ƙauyukan. Thank you. A gina ƙauyukan, to amma ganin nake kaman in aka gina ƙauyukan kaman ba za an samu hanyar rashin cin zaɓe ne ko menene suke cewa.
Ina ga haka suke gani.
So in dai an sa mutanen ƙwarai a inda ya dace za a samu improvement sosai.
To Allah ya sa a dace.
Amin.
Za mu dawo mu tattauna maganar siyasar nan. Kina da abin da ake ce da ƙarshe mu rufe, mun kusa?
Abin da kawai zan ce, mutane su daina sa ido. Su daina sa ido, su daina gulma, abin da bai kamata su faɗa ba su daina faɗa. Ni kawai abin da zan iya ce ke.
To masu kallon mu, Allah ya sa kun ji daɗin wannan hirar tamu da babbar 'yar kasuwarmu kuma 'yar siyasa, Hajiya Rahama Said. Sai mun ƙara gayyato muku ita. Na san duk wanda yake da tambaya da yake so yi mata, ku yi mana dropping ɗin shi a comment section. Na YouTube ne ko na Instagram ne ko na TikTok, kowanne.
Tambayoyi kam za ka gani ai.
Ku tura, za mu dawo ƙara dawowa da ita. Thank you for coming. Allah ya saka da alheri, my daughter.
Thank you so much. Amin, amin.
To yanzu ne kika ɗau hanyar mallake ni.
Da ban mallake ka ba sai da na fara girki da Dahir Curry.
Ah, wannan shine wai dama Dahir Curry da ke magana?
Wannan shine sirrin girki na. Ga daɗi, ga ɗanɗano, ga ƙanshi mai sa maƙota rikici.
Masha Allah. Tabbas kuwa.
Dahir Curry shi ke sa abinci ɗanɗano, ya canja kala, ƙanshin shi ma har a maƙota.
Tabbas wannan za mu siye shi katan katan.
Mai gida, raba har da maƙota.
Wannan Dahir Curry sinadari ne mai haɗa zukatan masoya.